أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Mayaka jama'a masu kallo da sauraron Wisal Hausa TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti, shirin da a cikin shi muke tattaunawa akan wannan babban gida, wannan gida mai tarin albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanin iyalan wannan gida da darajarsu da falalolinsu da kuma fito da wasu darussa da ya kamata a ce mun koya daga rayuwarsu da sanin haƙoƙinsu da suke rataye akan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba, a yau ma a cikin shirin namu muna tare da Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud, malami mai nazari da bincike akan ilimin tarihin musulunci a matakin digiri na uku a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina. Malam Abdulrahman, muna maka maraba da sake zuwa zauren shirinmu na Ahlul Baiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Idan masu kallon mu ba su manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun fara tattaunawa ne akan ɗaya daga cikin jagorori da kuma mashhuran iyalan wannan gida mai albarka, ɗaya daga cikin uwayen muminai, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, a inda muka ɗan taɓo abin da ya shafi tarihin rayuwarta, cikakken sunanta da nasabarta, tasowarta, har muka kai ga bayani akan aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda muka bujiro da wasu daga cikin shubuhohi da wasu masu tada ƙura suke tayarwa akan wannan batu na auren Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda malam ya yi gamsassun bayanai kuma ya ba da gamsassun amsoshi akan waɗannan shubuhohi. A yau, Malam Abdulrahman, a maudu'in da za mu tattauna a kai shine magana akan falaloli da kuma darajoji da wannan uwa tamu ta keɓanta da su. Mun sani cewa Nana Aisha tana daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka su kuma ya fifita su da falaloli masu tarin yawa. Ko za ka ɗan yi mana tsokaci akan waɗannan falaloli da darajoji na Nana Aisha radiyallahu anha?
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Game da falala da kuma darajoji na Nana Aisha radiyallahu anha, hakika kamar yadda ka faɗa tana da darajoji masu yawa, wanda daga cikin manyan darajojinta, wanda kuma wannan shine taken wannan zama da muke yi, wato ƙarƙashin wannan inuwa ta Ahlul Baiti, shine kasancewa ta ɗaya daga cikin Ahlul Baiti. Kasancewa ta ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ba ƙaramar daraja ba ce da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ta domin shi. Kamar yadda muka sani, da ba Ahlul Baiti ba ce ai tun farkonta, tunda ya ce ga Sayyidina Abubakar. To amma bayan ta samu darajar auren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga nan ne ta zama Ahlul Baiti da nassin Alkur'ani kamar yadda muka riga muka sani. To wannan daraja ce da Nana Aisha radiyallahu anha Allah ya keɓance ta da su tare da wasu daga cikin mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan wato muna magana akan falala ta wannan baiwar Allah, wato Nana Aisha radiyallahu anha, wato za mu iya ganin falalarta ta matakai masu yawa. Duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wata magana ta falala na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to na Aisha radiyallahu anha za ta shiga cikin wannan falala din.
Na'am.
Al misali, a cikin Alkur'ani za mu ga wurare da dama da Allah subhanahu wataala yake ambatan sahabbai, yake kuma faɗan irin darajar da suke da ita. Al misali, Allah na cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fathi wa qatal, inda ya kasa sahabban zuwa kashi biyu, ya nuna wani ɓangare ya fi wani ɓangare cikin su daraja. Yake cewa waɗanda suka ciyar da dukiya suka yi jihadi kafin fatuhu Makka ba su yi daidai da waɗanda sai bayan fatuhu Makka suka ciyar da dukiya suka yi jihadi ba.
Na'am.
Kaga Nana Aisha radiyallahu anha tana ɓangare na farko ne, tunda ita tun a Makka, kai ma tun da aka haife ta, ita a musulma aka haife ta, a musulunci aka haife ta, kuma ta taso a gidan babban wato amina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta karɓi tarbiyya a wurin shi, sannan ta zo kuma ta karasa tarbiyyarta a ƙarƙashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. An haife ta ne a cikin musulunci, na'am. Allahu akbar.
Duk wata gwagwarmaya da aka yi tun farkon musulunci kusan, ko kuma tun bayan wato da ta girma, kusan da ita aka yi.
Na'am.
Kaga duk wanda ya shiga cikin wannan falala cikin sahabbai, to Nana Aisha ita ma tana cikin wannan falala din.
Gaskiya ne.
Hakanan wurare dama, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari was sabiquna al awwaluna min al muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan. Wato na farko farko a musulunci daga cikin muhajirin da ansar, Allah ya yarda da su, ya kuma wato gafarta musu, ya kuma musu alkawarin aljanna. Duk irin waɗannan na Aisha tana shiga ciki. Da dai sauran ayoyin da Allah yake magana, lil fuqara'i lil muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun.
Ƙwarai.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إن آيون الله سبحانه وتعالى ya kasa sahabbai zuwa kashi biyu, ko kuma ce ya kasa musulmai zuwa kashi uku.
Ƙwarai.
Sahabbai ya kasa su kashi biyu, sauran kuma musulmi suna cikin wato kashi ɗaya, wato wanda suka zo bayan sahabbai kenan.
Na'am.
Kashi na farko almuhajirun, waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, suka bar dukiyoyinsu, suka haƙura da talauci, suka bar duk abin da suka mallaka a Makka saboda san Allah subhanahu wata'ala da kuma san manzon shi, saboda kuma taimakon addinin Allah da addinin wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan Nana Aisha da iyayenta da sauran uwanta da shiga cikin wannan abu.
Ƙwarai da gaske, tunda ita ma muhajira ce.
Ita ma muhajira ce.
Ƙwarai.
Kaga wannan fara tana ciki.
Ƙwarai da gaske.
Duk wani abin da zaka iya tunowa wato na falala da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke da shi, to Nana Aisha tana ciki, kuma tana cikin na farko farkon.
Ƙwarai da gaske.
Na farko farkon wanda tun farko da su aka fara gwagwarmaya, aka wato me yake da suna, da su aka fara gwagwarmaya na ciyar da wannan addinin gaba.
Na'am.
Saka duk wata falala ta sahabbai, Nana Aisha radiyallahu anha tana ciki. Idan muka zo a mataki na biyu kuma, za mu ga mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ma suna da wata falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe su da ita.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Falala ta farko, kamar yadda na riga na ambata, shine kasancewar su daga cikin ahlul baiti, wanda wannan falala ce da wasu matan da wato ba dangin annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam ba su samu ba.
Na'am.
Banda wannan kuma akwai falalar kasancewar su mata da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa wa annabinsa. Domin riga mun sani annabawa Allah subhanahu wa ta'ala shi ke zaɓa musu matansu. Matan idan ma ba su dace da su ba, Allah subhanahu wa ta'ala yakan raba su da wannan matan, ya musanya musu da matan da suka dace.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Saka mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaɓi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabin shi saboda su kasance matan shi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Wannan dalilin ne ma yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yin aure bayan shi, ba dan koyo ba sai kasancewar su mata ne ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nan duniya da kuma gobe kiyama.
Allahu akbar. Da kuma lahira. Allahu akbar.
A wannan falla ce da ba kowa ya samu ba.
Sosai.
Kuma kaga a kiyaman ma, wato a Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, wato irin aljanna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, su ma irin wannan aljanna za su shiga.
Gaskiya ne. Sosai, tun da kawo ko mutum ya samu ya shiga aljanna, ba lalle ba ne, abu ne mai matuƙar wato girma a ce mutum ya kai ga aljannar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
Sallallahu alaihi wasallam Saboda ita ce ƙarshen wato a matsayi, a daraja a cikin aljanna, babu inda kai ta wannan.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
To kaga wannan falala ce da Allah subhanahu wataala yake bi mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Sannan daga cikin falalolinsu shine wahayi yana sauka a gidansu, wanda ba gidajen da suka samu irin wannan falalar sai in wurare kaɗan.
Gaskiya ne.
Amma mata Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan ko da yaushe Allah subhanahu wataala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi yana cikin gidan, wanda wannan ma falala ce da Nana Aisha ta shiga ciki. Hakan nan duk sauran mata na Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun shiga cikin wannan wato falala ta saukar wahayi a cikin gidajensu, kamar yadda Allah yake faɗa: "Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma."
Sallallahu alaihi wasallam.
To yana wa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam magana na cewa ku tuna irin abin da ake karantawa a cikin gidajenku na daga ayoyin Allah da kuma hikma, wanda malamai suka fasata da cewa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake nufi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba ma wannan ba, Allah ne da kanshi ya nuna wa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa ku fa darajar ku daban take da sauran mata. Allah yana cewa: "Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa."
Nisa.
Ana ba fa daidai kuke da dukkan wato sauran mata ba, ana darajar ku daban take.
Sauran mata ba.
A ga wannan falala ce da ba matan da suka samu damar isa ga wannan sai mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, babu. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma saboda darajar da suke da ita da falalar da Allah subhanahu wataala ya ba su, ya sa Allah subhanahu wataala ya sanya wato laifinsu ba daidai yake da laifin kowa ba. Da ko a yanzu masa abin da wani mutum mai daraja al'umma zai yi,
Gaskiya ne, ba ɗaya ba ne da abin da wani ƙaramin mutum a cikin al'umma zai aikata.
wani ƙaramin mutum zai iya wani abu kaga ba ma wanda ya daga ido ma ya kalle shi.
Sosai. Sosai ƙwarai.
Amma da wani mutum mai daraja a cikin al'umma zai yi wannan abin, za ga an ta yayata shi, ana mamaki da irin daraja ka za ka irin wannan.
Sosai, an ta yayata abin kenan. Ƙwarai da gaske.
To dalilin wannan ne Allah subhanahu wataala ya sanya ma laifinsu ba daidai yake da laifin kowa ba. Allah subhanahu wataala na cewa: "Ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu du'afain."
Azabu du'fain.
Wato za a ninka mata azaba ninkin ba ninkin. Dan me? Saboda irin darajar take da shi.
Darajar ta, ƙwarai da gaske.
Wannan kaga a fili yake yana cewa darajar tana da girma sosai.
Sosai.
Shi yasa ma Allah subhanahu wataala baya ɗaukan laifinsu a matsayin ƙaramin laifi, ba daidai yake da laifin sauran mutane ba. Shi yasa ma inda za su yi wanda kuma ba su yi ba, inda za su yi, Allah subhanahu wataala ya faɗa musu azabar ku ninka ta za a yi. Sai kuma ya ƙara cewa: "Man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn." Wato wadda kuma ta yi biyayya ga Allah subhanahu wataala da manzon shi, ta kuma yi aiki na gari, to ladanta shi ma fa ninka shi za a yi.
Ninki.
Wannan ma daraja ce da kusan ba mai isa gare ta in ba mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, domin me? Lastunna ka ahadin minan nisa, ba daidai kuke da sauran mata ba.
Minan nisa.
To kaga duk wata daraja da zaka iya tunani da zaka gani a littattafan hadisi, a Qur'ani mai girma, ta mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to fa Nana Aisha tana cikin su tsindim, duk da ita a cikin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
To banda waɗannan kuma akwai wasu darajoji da ya zamo ita kaɗai ce take ɓanta da su, babu wanda ya shiga cikin wannan darajar.
Ta keɓanta da su, na'am.
Daga cikin waɗannan darajojin shine akwai kasancewar wato umarni ne na Allah subhanahu wata'ala cewa a aure ta.
Allahu akbar.
Ta yaya hakan ya kasance? Yadda ya kasance shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Nana Aisha a bayan wato ya aure ta, yake cewa: "Kafin na aure ki, mala'ika Jibril ya zo min da surarki a wani kyalle na alhariri."
Hotonta kenan.
Hotonta kenan, eh, a wani kyalle na alhariri ce da ya kawo min, ina budewa sai na ga ke ce a ciki.
Allahu akbar.
Sai ya faɗa min: "Wannan matarka ce." To wannan matarka ce. Ya ce da aka yi haka na farko sai ce: "In yakun min Allah yumdihi", in dai wannan daga Allah ne to tabbas zai zo ya tabbata.
Allahu akbar.
Malaka Jibril ya sake zuwa mai a rana ta biyu a mafarki da nafsin wannan hoton, Wato shi dai wannan hoton da ya buɗe sai gana na Aisha ce a ciki.
Allahu akbar.
Ya sake cewa in yakun min Allahi yumdihi. Mun kuma san cewa mafarkin annabawa wahayi ne.
Wahayi ne ƙwarai da gaske.
Kaga wato Allah subhanahu wataala ne ya mai wahayi, ya kuma nuna mai cewa ya auri na Aisha. Wanda wannan ma wata
Gaskiya ne, kaga zaɓin Allah ko ba abin da ya kai shi, ba zaɓin da ya kai shi.
sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Na'am.
Kuma ma a ce zaɓin ma ba wai ordinary, ko mu Allah ya mana zaɓi mun san ba abin da kai wannan zaɓin. To balle kuma annabin shi ɗan gatan shi, mun san ba zai mai zaɓin da wato ba zaɓin da ya dace ba ne, ba zai mai zaɓin ta mandara ba.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar. Ƙwarai da gaske.
Allah zai darje mai ne, wato zai zaɓa mai wanda tafi kowa cancanta ta zama wato matar shi, zaɓaɓɓiyar zaɓaɓɓu kenan.
Zaɓaɓɓiyar zaɓaɓɓu.
Kaga wannan falala ce ta Nana Aisha wanda kusan ba matan da za ce ta samu wannan irin falala. To banda wannan kuma tana da falalar kasancewar ita ce budurwa kaɗai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura. To duk matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura za ka samu sun riga sun yi aure kafin shi. Ita kaɗai ce budurwa da Allah subhanahu wataala ya zaɓa wa annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Su na Khadija mun riga mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne bayan ta riga ta zama bazawara.
Ƙwarai.
Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi aure har ma tana da 'ya'ya.
Na'am.
Misali akwai ɗanta Hind ibn Abi Hala, wanda wannan ɗa ne ga Nana Khadija kuma agola ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ta yi aure kenan kafin shi. Kaga Sauda ta riga ta yi aure kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta aure Sakran bin Amr.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga irin su Ummu Salama ta aure Abu Salama kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abu Salama. Ƙwarai.
Irin su Zainab binti Jahsh ta aure Zaid ibn Haritha.
Zainab ta auri Zaid.
Haka dai duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaka bi zaka samu sun riga sun yi aure kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yawancinsu ma sun fara manyanta.
Yawanci sun manyanta.
Ƙwarai.
Kaga Khadija tana 40, Sauda tana wajen 50, Ummu Salama ma haka ta manyanta. Haka zaka samu dai duk kusan sun manyanta. Ita kadai ce yarinya wato budurwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura.
Na'am.
Kaga wannan falala ce.
Ƙwarai da gaske.
Har ita ma tana alfahari da wannan. Dan ya tabbata a hadisi cewa wata rana suna zama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai take ce mai, ya Rasulullah, yanzu da za ka zo da raƙumanka kana kiwo, sai ka zo wucewa sai ka ga wani wadi, wato wani ɗan daji haka wanda an riga an wannan wasu sun zo sun yi kiwon dabbobinsu a gun, ga kuma wani daji a gefe wanda ba wanda ya taɓa kiwo a gun, wanne za ka zaɓa wa raƙumanka? Sai ce ai wanda ba a taɓa kiwo a cikin shi ba shi zan zaɓa wa raƙumana. Wato tana nufin ita kaɗai ce wadda wani bai taɓa aurenta ba kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kaga abu ne na alfahari wanda take alfahari da shi.
Tana ƙoƙarin kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
Wannan ma kaga duk a mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya samu. Kaga kenan ka kasa mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa kashi biyu, akwai zawarawa akwai budurwa.
Budurwa.
Kaga ita kadai
Ita ce a wancan ɓangaren na
ita ce a wancan ɓangaren, waɗannan kuma suna wancan ɓangaren.
ɓangare ɗaya.
Eh, kaga ita kadai kenan ta samu wannan falala.
Na'am.
Banda wannan falala, Nana Aisha tana da falalar kasancewar wato ita kadai ce matar da wahayi ya sauka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin mayafi tare da ita.
Allahu akbar.
Babu wadda ta sami irin wannan falala
Baya ga saukan wahayi a gidajen sauran matan, ita yana cikin mayafinta a lullaɓe.
a gidansu. Ina cikin mayafinta a lulluɓe Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka mai wahayi, wanda ba wanda ya samu irin wannan falalar.
Allahu akbar.
Wannan kuma ya tabbata a hadisai ingantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa babu wanda wato babu wata a cikin ku wadda wahayi ya saukan min a cikin mayafinta amma ita ba. Kaga wannan falala ce da ba wanda ya sami irin wannan falalar in ba wato Nana
Gaskiya ne. Kuma wato Malam Abdurrahman, wannan abu ne da yake ƙara nuna irin tsarkin na Aisha radiyallahu anha, saboda a ce wahayin Alƙur'ani sauka a cikin mayafinki, kaga wannan ai ba ƙaramin al'amari ba ne.
sosai ma kuwa. Tabbas. Sannan mun riga mun san Alkur'ani baya sauka sai gu mai tsarki, ko ma a yanzu a shari'a mun riga mun san bai halatta karanta Qur'ani a gu da yake da ƙazanta ko wani abu haka da sauransu.
Sosai kuwa. Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Dole sai kai kanka ma sai kayi, ana son ka yi alula kafin ka karanta, ya zama dai kana cikin tsarki.
Ƙwarai da gaske, ka tsaftace kanka. Ƙwarai.
To a ce Qur'ani saukar shi yana cikin To a ce Qur'ani ya sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin mayafinta, yana ƙara tabbatar da cewa to ita tsarkakakkiya ce, kamar yadda ma Allah subhanahu wataala ne ma ya ambace ta da cewa ita tsarkakkiya ce.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Banda wannan kuma, daga cikin wato falaloli da Nana Aisha ta keɓanta da su, duk da wannan Nana Khadija ta ɗan shiga ciki, ta ɗan yi tarayya da ita a ciki, amma dai banda su ba wanda ya samu wannan.
Ta yi tarayya da ita a ciki.
Shine mala'ika Jibril musamman ya zo ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yana gaishe su.
Allahu akbar. Wato wata gaisuwa ta musamman.
Wata gaisuwa ce ta musamman.
Allahu akbar.
Kaga mala'ika ko baya yin wani abu ba da umarni Allah ba.
Umarnin Allah ba sosai.
Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik.
Gaskiya ne.
To ya zo musamman ya ce wa yaf'aluna ma yu'marun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Yaf'aluna ma yu'marun.
Ba wani abun da mala'ika zai in ba da umarni ba. To kaga Allah ne ya mai umarni ya zo ya ce musu yana gaishe su.
Allahu akbar.
Ya ce ka yi wa wato Nana Aisha sallama, da ya faɗa mata sai ce wa alaihi salam wa rahmatullah. Kaga wannan ma wato falala ce da ba kowa ya samu ba a cikin mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banda ita da
To ai wannan Malam Abdulrahman ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Yau musawwara yanzu a ce shugaban ƙasan Najeriya misali, ko shugaban wata ƙasa dai da mutum yake rayuwa a ciki, ya aiko mai da gaisuwa ta musamman ta hanyar misali ɗaya daga cikin ministocin shi ko 'yan majalisun shi.
To ai ka kai da yawa ai.
Misali, To ka gani balantana a ce
Ai shugaban ƙasa ai yayi yawa sosai sosai.
To ka gani.
Ai ko gwamna ne ya turo kwamishina, kai ba ma kwamishina ba, ya turo, me zan ce ne, kamar masinja haka.
Gwamna ƙwarai da gaske. Sosai.
Ya turo masinjan shi ya ce ya zo ya ce ma kawai gwamna yana gaishe ka.
Ƙwarai.
Ka san wato darajar ka ta kai.
Gaskiya ne. To balantana Ubangiji subhanahu wataala.
To ba ba gwamna ba ne, ba shugaban ƙasa ba ne, a'a, mamallakin mamallaka ne.
Allahu
Ubangijin kowa da komai, wanda shi ya san darajar kowa da kuma abin da kowa ya cancanta, shi ya turo mala'ika Jibril don ya gaida Nana Aisha radiyallahu anha.
Ƙwarai. Sosai. To kuma ka duba shi ma ɗan saƙon kanshi, shi kanshi da aka turo da gaisuwar mala'ika Jibril, sai da aka zaɓo fiyayyen mala'iku gaba ɗaya.
Tabbas. Fiyayyen mala'iku tabbas. Wanda ba wanda ya kai shi daraja a cikin mala'ikun da shi ne shugabansu, Alƙawiyul Amin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai da
Haka shi ne ya zo ya gaida ita Nana Aisha radiyallahu anha. Wannan mai na ƙara nuna falalinta. Haka nan banda wannan, daga cikin falalolinta wanda wannan ma wata matar Annabi ta shiga, wato Ummu Salama radiyallahu anha ta shiga cikin wannan falalar, shine kasancewar wato ta ga mala'ika Jibrilu. Musamman mala'ika Jibrilu yana zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan siffofi ne daban-daban.
Na'am.
Yakan zo mai a siffa ta mutum wanda ba wanda ya san shi abu, kamar yadda za mu gani a hadisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wato hadisi na biyu kenan a Arba'un Nawawiyya.
Cikin Nawawiyya, na'am.
بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Haka ba wanda ya san shi gaba ɗaya.
Ba wanda ya san shi.
To ya zo a surar da ba wanda ya san shi kenan. To yakan zo kuma a surar wani wato sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka fi sani da Dihya al-Kalbi. To yakan zo a surar shi yadda wanda ya gan shi ma zai ɗauka Dihya al-Kalbi ne. To ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan surar wani lokaci, kuma Nana Aisha ta gan shi a wannan surar.
Allahu akbar.
Ummu Salama ma ta samu wannan falalar, ita ma ta taba ganin wato shi Jibril a surar, wato a siffar Dihya al-Kalbi.
Kalbi, na'am.
A ga wannan ma daraja ce da kusan wato ba wanda ya sami irin wannan darajar. Da Ibnu Abbas ma ya taba samun irin wannan darajar, shi ma ya taba ganin wato mala'ika Jibril lokacin da ya zo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai falala ce da za ka samu ɗaiɗaiku ne suka same ta. To Aisha radiyallahu anha tana cikin waɗannan ɗaiɗaiku ɗin da suka samu irin wannan falala ɗin. Banda wannan kuma, daga cikin falaloli na Nana Aisha radiyallahu anha wanda take banta da su shine kasancewarta ita ce wadda ta fi soyuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Ta fi kowa soyuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato habibatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ce. Wannan ba kowa ya samu wannan falala din ba.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare da dama ya faɗa mana cewa ba wanda yake so a duniya kamar ita, wato Nana Aisha radiyallahu anha. Al misali, a wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da Nana Aisha a ɗakinta. Haka suna zaune. To mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ganin yadda ya je ya zauna a gunta, sai kishi ya motsa. Sai suka turo na Fatima radiyallahu anha, suka ce ta je ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, ta ce mai ya ji tsoron Allah. A wannan in ba kishi ba.
Gaskiya ne.
Kya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron Allah? Suka ce mai ya ji tsoron Allah, ya yi adalci tsakanin su, wato tsakanin su da ibnatu Abi Quhafa.
Tsakanin su da sauran matan shi, na'am.
Mana Aisha radiyallahu anha. Wanda abin da suke nufi da adalci, dan zaman da ya je a gunta sun san cewa zama ne da yake wani irin ƙaunar da yake mata. To wannan kishin da ya motsa, sai suka aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan magana din. Da na Fatima radiyallahu anha da ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga abin da matan ka suka aiko da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mata wata tambaya, da wannan tambaya ita ce mahallu shahid. Sai ke ce mata, ya ke Fatima, shin kina son abin da nake so? Ta ce tabbas kuwa, duk abin da kake so ya Rasulullah ina son shi. Sai ce to ki so wannan.
Allahu akbar.
Fahibbi hadhihi. To ki so wannan.
Allahu akbar.
Haka wannan yana nuna irin wato ƙauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa ita wato Nana Aisha radiyallahu anha, har yake umartan cewa in kana son shi ka so ta.
ƙauna da Allahu akbar. Ka so ta.
Mana in kana kin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan sai ka ki Nana Aisha radiyallahu anha.
Ƙwarai da gaske.
Ko kuma ta wata fuskar, wato in ka ƙi Nana Aisha radiyallahu anha, to ka ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙi kuma abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake so.
To ka ƙi Annabi ne sallallahu alaihi Yake so, ƙwarai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ko mun san baya san abin da yake wato mummunan abu da wannan. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yadhu anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. To kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so abu ne mai tsarki, wanda ba zai taba ba ka iya samun abin da ya wato fishi tsarki ba.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Banda wannan kuma akwai wani hadisi da shi ma yake ƙara nuna irin ƙauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa ita wato Nana Aisha radiyallahu anha.
Nana Aisha.
Amr ibn al-As radiyallahu anhu, bayan ya karɓi musulunci, da mun san da yayi gwagwarmaya haka wajen daƙile musulunci haka da sauransu, to daga baya Allah subhanahu wataala sai ya buɗa mai ya fahimci musulunci, ya zo ya karɓi musulunci. To yana ba da labari yake cewa tunda na karɓi musulunci ban taɓa haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ya mun murmushi.
Allahu akbar.
Wannan kuma kyan hali ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Wannan ai ɗabi'a shi ce ma, kamar yadda ya zo a hadisi, kan da'imal bishir, koyaushe za ka same shi cikin murmushi da annashuwa.
Tabbas murmushi da walwala da sauransu.
Na'am.
To ganin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mai, sai ya ɗauka a duniya ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so irin shi. Har ma wata ne ya fuskance shi yake tambaye shi, yake cewa ya Rasulullah, wane ne ka fi so a duniya? Amsa farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar ita ce mahallu shahid. Sai ke cewa Aisha. To wa ka fi so a duniya? Ya ce Aisha. Sai ya ce a'a, ba a mata nake nufi ba. Kaga ma'ana a matan da mazan gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son Nana Aisha. Tunda wa ka fi so bai ce a cikin mata ko a cikin maza ba, a'a.
Aisha, ƙwarai. ko maza ba, Gaskiya ne.
Sai ce ya ce Aisha. Sai ce a maza nake nufi, wa min rijal? Sai ce abuha. Wato a maza kuma ba wanda nake so in ba babanta ba. Kaga wannan ma ta wata fuskar falala ce gare ta.
Gaskiya ne, shi ma wata Falala ce, tunda duka sun tattara da ita da mahaifinta.
Da ita da mahaifinta. A maza da matan su ne su ne mafi soyuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sun zama su ne mafi soyuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi Na'am.
Kaga wannan yana ƙara nuna irin darajar da Nana Aisha radiyallahu anha take da shi, kasancewar ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙauna a dukkan mata.
Allahu akbar. To alhamdulillah, Malam Abdurrahman, ina ga lokaci yayi da ya kamata a ce mun dan dakata, mu je hutun rabin lokaci, mu dawo sai mu ci gaba. A masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba da muke shan wato waɗannan falaloli da darajoji na wannan uwa tamu na Aisha radiyallahu anha, za mu ɗan dakata kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Daga nan sai mu dawo mu ci gaba da sauraron waɗannan falaloli da darajoji na wannan uwa tamu. Saboda haka kada ku yi nisa, ku kasance tare da mu, muna dawowa insha Allah.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
سيرة المختار نور كيف لو
Ya kasance a lokacin da manzo Allah yake Allah Allah, wato mala'ikan bai sake dawowa ba. Aka ɗauki lokaci, kwana da kwanaki, ba a sake saukar da wahayi ga mala'ika Jibrilu. Ya bayyana ne wa annabi a sararin samaniya da halittarsa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. To manzo Allah da ya ga wannan halitta, sai wanda ya fara kawo masa sako sai ya tsorata.
سيرة
Za ka kasance sababi na jefa su cikin rahman Allah. Shi yasa wato Allah ya laƙaba maka ainihin rahama a cikin al'amarin ka. Ma arsalnaka, wato ba mu aiko ka ba face sai don ka kasance rahmatan lil alamin.
قطرة من
Kuma tarihi ya sajjala mana waɗanda suka fara karɓan saƙo daga wajen annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce uwar gidansa Nana Khadija, ko kuma shine abokinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu
تترى حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wato da musulmi da wanda ba musulmi ba gaba ɗaya sun amince da cewa lallai babu wani mutum wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi shi mai daraja a bayan ƙasa da ainihin ɗaukaka da kyawawan halaye wanda rayuwarsa ta zama misali fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa
كيف لو يدرون سطرا لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Ahlul Baiti. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne akan falaloli da darajoji na wannan uwa tamu tsarkakakka, wato na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Malam Abdulrahman, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kana wato sarrado mana falaloli da darajoji na wannan uwa tamu mai tsarki na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Na san akwai sauran falaloli da darajoji masu tarin yawa da za ka ci gaba da wato ainihin bujiro mana da su.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tabbas wato akwai wasu falaloli na Nana Aisha radiyallahu anha wanda suke nuna irin girman take da shi bayan waɗannan da muka riga muka ambata. Daga cikin wato abin da zai yi wannan ƙarshen abin da muka yi magana kafin mu je rabin hoto, mun magana akan irin ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mata. Wannan ƙauna kusan kowa ya fahimce ta a Madina. Ba wai da ka san mace a ce mijin yana santa kuma ya bari kowa ya san yana santa, yana ƙara nuna irin ƙauna da kuma so da yake mata.
Lallai son ya kai inda ya kai.
Sanya kai inda ya sai inda ya kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan kowa a garin Madina ya san irin ƙaunar da yake wa Nana Aisha radiyallahu anha. Wannan ma yasa duk wanda yake da wani abu da yake so ya faranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rai da shi, irin kyauta haka ko wani abu da yake so ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, yakan yi kintace ya ga cewa bai kawo mai wannan abun ba sai a ranar da yake ɗakin Nana Aisha. Wannan kuma ba dan komai ba sai saboda ya ga cewa ya ƙara faranta Annabi sallallahu alaihi wasallam rai. Tabbas in ya bashi kyauta ko a ina ne Zai farin ciki.
zai farin ciki. Amma ba kaman irin farin cikin da zai yi ba lokacin da yake gidan Nana Aisha.
lokacin da yake wato gidan Nana Aisha.
Ƙwarai.
Wannan yasa sauran matan ma har suka wato fahimci hakan, kishi haka idan fara shigar su, suka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce mai: "Ya Rasulullah, kama mutane umarni da cewa idan za su yi ma wato kyauta su ma koyaushe, ba ruwansu da inda kake
Su daina keɓance gidan Nana Aisha kawai.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai bar maganar suka yi wannan.
Bai ce mutane dole sai kun yi kaza ba.
Gaskiya ne, tunda shi dai ba shi ya umarci mutane da yin haka ba.
To ba shi ya umarce su ba, kuma kyauta ce, ba wani abu ne na wajibi balle ya ce musu dole sai kaza za ku yi ko kuma wannan.
Sosai.
To mutane sai suka ci gaba da zaɓen inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ko kuma in ce lokacin da yake a gidan na ita na Aisha radiyallahu anha, a nan ne suke ba shi kyauta. Wannan ma yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da ya zama khalifa, mun san tun lokacin Sayyidina Abubakar akwai Diwan al-Ata, wanda wani ministry ne da ake rubuta duk sunayen wato waɗanda suke ƙarƙashin mulkin musulunci. Ana da sunansu a wannan, yadda duk wani albarkatu da ƙasa ta samu akan kakkasa a bawa kowa raban shi. Kusan wato kowa yana da albashi kenan a cikin daular musulunci. To an fara shi a lokacin Sayyidina Abubakar, amma dai ba a wato bai zama ya ci gaba ya kai matsayin da ya kamata ya kai ba.
Saboda tsabar sanin haƙƙin mutane.
Tsaba sanin haƙƙin mutane.
Allahu akbar.
Sai na Abubakar ya yi wannan. A lokacin sai na Umar ne abin ya wato zamo an tsara shi sosai kamar yadda ya dace. To da ya tashi wato tsarawa shi a lokacin sai na Abubakar, kusan kowa da kowa, albashin kowa da kowa ɗaya ne. Baya bambancewa da wannan farkon musulunta ne, wannan ƙarshen musulunta ne, wannan kaza kaza ne, duk ɗaya yake bayarwa. Har ma sai na Umar ya taɓa mai magana, yake ce mai, ai Allah ma subhanahu wa ta'ala bai bambanta ba, ya nuna akwai wanda suka fi daraja, kai ma ka bambanta mana. Sai ce a'a, zan bar kowa ya samu wannan darajar tashi a lahira, amma a nan duniya kawai kowa zan bashi ɗaya. To amma shi sai na Umar da ya zo sai ya ga bai kamata a ce wanda ya wahala a farkon musulunci irin su Bilal suka wahala suka yi wannan, a daidaita shi da wanda a musulunci aka haife shi can ƙarshe bai wannan wahalar ba.
Ko kuma wanda sai a ƙarshe ƙarshe bayan an gama gwagwarmaya tukuna sannan ya shiga musulunci.
An gama gwagwarmayar musuluncin ya kafu ya zo ya shiga musuluncin ba. Sau haka sai ya zamo muhajirun akwai abin da yake ba su daban, ya fi wanda yake ba wa al'ansar. Su al'ansar su ma akwai abin da yake ba su daban. Hakanan waɗanda suka musulunta bayan fatihu Makka su ma akwai abin da yake ba su daban. To da ya zo mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ya ba su kaso mai tsoka sosai, kasancewar su ummahatul mu'minin. To amma mahallin shahid shine na Nana Aisha daban yake.
Allahu akbar.
Ma'ana a mata Annabi ma wato ya fifita ta, ya ba ta abin da bai ba wa kowa ba.
Allahu akbar.
Wannan kuma ba kuma ba ne sai irin sanin darajar da take da shi. In ba haka ai akwai yashi.
Gaskiya ne. Aisha Hafsa, ƙwarai da gaske.
In san kai ne, yawa, in san kai ne kaga ai sai ce kawai ai kuma ya yadda cewa za a ba na Aisha haka da yawa, to bar a haɗa ta da Hafsa, kasancewar ta ita ce yar wato Yar khalifa, yar shugaban ƙasa.
Yar khalifa. Ƙwarai.
To amma bai haka ba, Nana Aisha kaɗai ya ware ya ba ta nata daban. Wannan yana nuna irin darajar da take da shi, wanda kuma kowa ya sallama ya san da wannan daraja.
Allahu akbar.
To banda wannan, a cikin falalolinta akwai kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi zuba da ita, ya yi wasa da ita haka, guje guje haka da sauransu. Wanda duk a cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ta samu wannan daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in an fita, za a fita yaƙi, yakan wato yi ƙuri'a tsakanin matan shi. Wadda ƙuri'a ta same ta, to da ita za a fita. Ana wadda ta ci ƙuri'a kenan, da ita za a fita.
Wadda ta cinki mai ci kenan.
Yawa, wadda ta canki mai ci, da ita za a fita. To akwai fitar da yi da Nana Aisha radiyallahu anha, da aka yi nisa sai umarci mutane da su yi gaba. Da suka yi gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce zo mi Eh, zo mi tsere.
Ai tsere.
Shikenan suka kama tsere.
Allahu akbar.
Suka tsere. To kasancewar ita yarinya ce haka da sauransu, sai ta tsere wa Annabi.
Akwai jini a jika a lokacin.
Akwai jini a jikinta sosai, sai ta tsere wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amma baka ganin Malam Abdurrahman kaman manzo sallallahu ya ɗan ɗaga mata kafa ne a lokacin ya batta ta tsere mishi?
Tana yiwa daga mata kafa yi.
Gaskiya ne ko saboda ya faranta mata rai.
Saboda ya faranta mata rai. Wannan ma kuma yana nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lailaya ta. To ta tsere mai, ta ji daɗin wannan, tana ta dariya, ta tsere mai. To da aka sake wata fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sake umarnin cewa a yi gaba. Aka wasu biyu suka ƙara wato yin tseren. Ta wannan lokacin ta ɗan yi jiki haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsere mata, shi ma haka ya dinga mata dariya, yake ce mai na rama. To hadihi bitilk. To na rama.
Ya rama wancan tsere mai ɗin da ta yi.
wancan da ta mai kenan.
An yi wanwan kenan.
An yi wanwan kenan. Wannan darajar ta yake ƙara nunawa da irin ƙauna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake mata. Banda wannan kuma kusan wato ba abin da ya taɓa faruwa da musulmi wanda Nana Aisha tana ciki face Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu mafita ta hanyarta. Akwai abubuwa da aka shar'anta a musulunci wanda kusan sun faru ne dalilin wato ita Nana Aisha radiyallahu anha. Al misali, ya tabbata a Bukhari da Muslim cewa an taɓa fita wani yaƙi wanda Nana Aisha radiyallahu anha tana cikin waɗanda aka fita wannan yaƙin da su. To aka je wani masauki na kasan ba irin yanzu ba ne da aka hau mota daga nan kawai daga Makka zuwa Madina misali, kuma daga Kano a san mota kawai ɗaukar hanya za ta yi sai Lagos za ta tsaya. A tafiya ce ta kafa haka, in aka ɗan yi tafiya aka gaji ana ɗan samun wani gu a yi sansani.
Tafiya Cikin sahara da duwatsu.
A yada zango. cikin Sahara da duwatsu, tabbas. To idan aka yada zango aka huta, sai kuma gobe a ci gaba. To an yada zango a wani waje, a Nana Aisha radiyallahu anha sai ta nemi murjaninta, wato abun wuyanta kenan, sai ta rasa. Da ta nemi shi ta rasa, ta faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam san ya faranta mata rai da yake da shi, sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara rundunar gaba ɗaya, aka ƙi tafiya, aka ƙi barin wajen saboda a nema mata wannan murjanin nata da ya bata. Alhalin kuma gun da suke ba ruwa a gun. Kuma ka san daga cikin wannan ɗin tafiya irin wannan lokacin, dole in za ku yi sansani kukan nemi gun da akwai ruwa ne, musamman ma musulmai za su yi sallah, za su sha haka, wani janaba ta iya kama shi, zai buƙaci ruwa. To amma wannan gun da suka yi sansani babu ruwa, babu ruwa a kusa da shi. To wannan ya sa mutane da suka shiga damuwa: ya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sansani a wannan gun, gashi ba ruwa, kuma mu ma ba wai tare muke da ruwa ba mu da isasshen ruwan da zai ishe mu. Sai suka tafi gun Sayyidina Abubakar, sai suke ce mai: "Baka ga abin da Aisha ta yi ba?" Ma'ana Aisha ce ma kanta ita ce ta tsara mutanen, saboda dalilin ta ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mutane ba su bar wannan gun ba. Suka ce: "Ba ka ganin abin da Aisha ta yi? Ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mutane a wannan gun, gashi ba mu da ruwa kuma ba mu kusa da ruwa." To wannan ya sa sai na Abubakar ya taho gunta yana ta mata faɗa, ya za ta yi wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana kwance akan cinye ta yana bacci. Take cewa sai na Abubakar har yana wato dan mangarin ta haka kaɗan. To abin da ya hana ta motsi saboda tsoron katata da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga bacci.
Kaga wani nau'i na biyayya shi ma da kula da soyayya da ƙauna.
da kuma soyayya da ƙauna. To da aka yi hakan can, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka, sai Allah subhanahu wataala sai ya sauko mai da ayat taimama.
Allahu akbar.
Ayat taimama ta sauka, aka yi wa musulmi umarni in suka samu kansa irin wannan yanayin to su yi taimama su yi sallah idan ba su da ruwa. Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu, wato da aka yi haka sai da ya zo yake ya samu wannan Nana Aisha, yake ce mata: "Ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr."
Allahu akbar.
To wannan ba ita bace albarkar ku ta farko ya ala Abubakar, wato kuna da albarka irin haka ya sha faruwa ta hanyar ku. Kaga ayat taimama wadda sauƙi ne Allah subhanahu wataala ya sauko wa al'ummar musulmi ba ta faru ba sai ta dalilin wato ita Nana Aisha radiyallahu anha, wanda wannan wata falala ce da wata albarka da Nana Aisha take da shi, wanda har ila yau kuma har duniya ta ƙare za mu ci gaba da cin wannan amfanin.
Ƙwarai da gaske.
Wato
Gashi ana ta cin moriyan ma.
A muna ta cin wannan moriya.
Kuma gashi kaga asalin abun ya mutane da suna ganin shi kamar wata matsala ce ta jawo, amma gashi iko Allah dalilin wannan ya zama alkhairi ga al'ummar musulmai baki ɗaya.
dalilin wannan sai aka Kuma dan ka ƙara ganewa cewa Allah subhanahu wataala ya yi nufin nuna falalta ne, ana gama wannan, bayan an yi sallah an yi komai, ana motsa raƙumin ta kawai sai aka samu murjana a ƙarshen raƙumin.
Murjana a ƙarƙashi. Ikon Allah.
Kaga da Allah zai iya faɗa annabi kawai ce mai murjani yana ƙarshen raƙumin, kawai a ɗaga raƙumin a ɗauka.
Sosai. Ai, yana ƙwarai.
Amma Allah na so ya nuna falalarta.
Allahu akbar.
Sai Allah subhanahu wataala ya sa bai faɗa annabin shi inda murjani yake ba. Aka zauna a gun har lokacin da aka buƙaci ruwa na dole ya zo, wato lokacin sallah, Allah ya saukar da ayat taimama saboda Ita wato Nana Aisha radiyallahu anha, wanda wani yana ƙara nuna irin falal take da shi. Banda wannan kuma, wato Nana Aisha radiyallahu anha wato mata ce da take da yawan ibada da yawan sadaka. Ya tabbata a tarihinta cewa ita Nana Aisha radiyallahu anha duk abin da ta samu ba da shi take yi. Har ma wato wata rana an taɓa aiko mata da wani kuɗi da tunda sahabbai suna son samun falala da kuma girma a gun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ma bayan rasuwar shi sukan yawan turo mata kyaututtuka haka da sauransu. To an turo mata da wata kyauta mai tsoka sosai. Haka ta dinga rabar da wannan kyautar, ta dinga rabarwa sai da ta ƙare gaba ɗaya. Tana kuma azumi a wannan ranar. Da rana ta zo ta faɗi, sai take cewa bai wata ta tana musu abin da su faɗa ke ce ba mu da komai.
Ikon Allah, da an raba.
Duk an rabar. To duniya bata dame ta ba.
Allahu akbar. Ba duniya bace a gabanta.
A ba duniya bace a gabanta. Duk ta yi sadaka da abin da wato ta mallaka. Ga kuma yawan azumi.
Allahu akbar.
Tana da yawan azumi, duk da cewa lokacin Annabi yana rayuwa ta azumi.
Eh, ƙwarai.
Ba ta cika azumi ba.
saboda
Har ma ya tabbata a hadisi cewa akan bi ta bashin azumin watan Ramadan, ba ta iya mai da wannan bashin ta biya shi sai a watan Sha'ban. Shine har wato marawata da suke cewa ash-shughlu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato abin da yake hana ta saboda hidimar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da irin ƙauna da ta san yana mata. Kuma mun san dama Annabi ya faɗa mana cewa bai halatta ga mata ta yi azumi mijinta yana gari ba, ba tare da izinin shi ba.
Ta nemi izinin shi, ƙwarai.
To saboda san da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mata, ba ta azumi, har ma na wajibin ma ba ta iya samu ta biya idan aka bi ta bashi sai a watan Sha'ban. To amma bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta kasance wato mata ce mai yawan azumi.
Allahu akbar.
Tana da yawan azumi sosai.
Wato Malam Abdulrahman, da kai magana yawan kyautarta da yawan sadakanta, sai na tana da wata magana da na taɓa karantawa dangane da wannan, da ake nuna cewa ta kasance baya ga wannan yawan kyautar da take yi, in ta aiki mutum ya kai ma wani kyauta ko wata sadaka, takan umarce shi da ya saurara ya ji irin addu'ar da shi wannan wanda aka ba wa kyautar ko wannan sadaka zai yi, saboda ita ma ta mishi irin wannan addu'ar, saboda kada ya rage mata lada.
Kar ya rage mata lada. Tabbas kan.
To kaga
wannan yana ƙara irin nuna santa da take yi na wato
Saboda tana ganin kamar idan ya mata addu'a, kamar ya biya ta wani yanki na ladan da za ta samu.
ya biya ta wani yanki na ladan da ta samu Tabbas kan.
Na'am.
Wannan kaga yana nuna irin wato falala da take da shi.
Kwarai.
Wato falalolin na Aisha wato suna da yawa, ba za su ba su ƙididdigu ba.
Gaskiya ne, ba su ƙididdigu ba. Na'am.
Kuma waɗannan da muka ambata muhimmai ne a cikin da akwai wasu muhimmai da ya kamata mu ambata. Al misali, an samu Imam Az-Zuhri, wanda wani katafaren malamin hadisi ne.
Kwarai, ɗaya daga cikin tabi'ai ne ma ai.
Ɗaya daga cikin tabi'ai tabbas. Yana cewa da za a ɗauko ilimin da Nana Aisha take da shi, a ɗauko ilimin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, kai da ma duk sauran matan duniya, a haɗa shi a gu ɗaya, za ka samu ilimin Nana Aisha radiyallahu anha ya fi ilimin wato sauran mata.
Allahu akbar.
Kaga wannan Imamu Zuhri kenan, wanda tabi'i ne, yana kuma lokacin da zai san irin darajar da Nana Aisha take da shi.
Sosai.
To ba ma shi Imamu Zuhri ba, Urwatu ibn Zubair, wanda mun sani ne ɗan ɗa ne ga Yayarta Asma, yake cewa wato yana mamakin irin ilimin da Nana Aisha take da shi.
yayatta Asma.
Idan aka zo wato ilimin sanin waƙoƙi na Larabawa, wato yana mamakin yadda ta san wannan ilimin.
Irin yawan baituka da ta haddace na waɗannan waƙoƙi.
irin yawan baituka ta haddace haka da sauransu. Wannan kaga ba wani abun mamaki ba ne, domin san wa'annan baitukan ana amfani da su wajen fahimtar Alkur'ani mai girma da kuma fahimtar maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kasancewar ta mata ce mai ilimi sosai, kaga dole ya zama ta san wani abu a cikin wa'annan.
Sosai, ai wannan kundi ne na ilimin Larabci.
Tabbas, kundi ne na ilimin Larabci ba Shi yasa na Aisha tana cikin waɗanda suka san wannan ilimin sosai.
sosai. Na'am.
Haka nan masaniya ce a ɓangaren wato nasaba ta Larabawa.
Wannan kuma kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata, ta samu wannan ne ta hanyar mahaifinta sai na Abubakar.
Sosai. Ƙwarai.
Kasancewar shi ya fi kowa sanin nasabar Larabawa. To da wato Nana Aisha a cikin tarbiyyar da ya mata ya koya mata wannan, to ta san wannan ɓangaren sosai.
Allahu akbar.
To banda wannan, shi Urwatu ibn Zubair yake cewa Nana Aisha tana da masaniya wato a ilimin likitanci.
To, ilimin likitanci.
Ma'ana ta san ganyaye da abubuwan da za a haɗa magunguna.
Magunguna. Na'am.
Har ya tambaye ta yana mamakin ta, ya ce idan aka yi maganar shi'ir, wato saninta ga waƙa, ya ce baya mamaki. In aka yi maganar saninta da fiƙihu da kuma sanin da hadisi, baya mamaki. Ai wato mata Annabi ce sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malaminta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Babban malami.
Haka nan an maganar saninta da ilimin nasaba, shi ma baya mamaki. Ai ya ce ga Sayyidina Abubakar, wanda kuma babba ne, wato malami ne a wannan ɓangaren. To amma ta yaya kika san wannan ilimi na wato likitanci? Shi sai take faɗa mai, akan samu lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kan yi rashin lafiya. Musa Annabi yana rashin lafiya kamar kowa. To in yi rashin lafiyar, hirsin sahabbai da kuma kwaɗayinsu na sima Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu na alheri, duk wani wanda ya san wani abu na magani yakan zo ya ce yana ganin da za a yi kaza, a yi kaza, a haɗa zai zama magani kaza.
Na magani. To.
To duk inda aka faɗa tana haddacewa.
Allahu akbar.
Da an faɗi wannan sai ta haddace. To wannan yasa ta tattara duk waɗannan abubuwan da sahabbai suke zuwa su faɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama wato tana da ido sosai a wannan ɓangare na sanin magunguna.
Na'am.
Banda wannan, wato daga cikin abin da zai ƙara fito ma da ilimin da Nana Aisha take da shi, shine kasancewar wato sahabbai gaba ɗaya, manyansu da ƙananansu, kai har ma da iyayenta, su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, idan wani abu ya shige musu duhu, ba inda suke samu aurare musu in ba abunta ba.
Allahu akbar.
Ma'ana ita malama ce gare su,
Ta zama wani kaman marji'i, wata madogara da ake koma zuwa gare ta.
wata madogara sosai sosai, malama ce gare su gaba ɗaya. Duk abin da ya shige musu duhu, idan suka rasa inda za su gano kanshi, kai wani lokacin har matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan tambaya su kasa ba da wannan amsar, amma ana zuwa gunta sai ta ba da amsar wannan ilimin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ai ba abin mamaki ba ne saboda irin lizimtar da ta yi da manzo, lizimtar manzo sallallahu da ta koyaushe tana tare da shi, ƙwarai, da irin hazaƙa da take da shi.
A wani na sallallahu alaihi wasallam ta yi, da kuma irin hazaƙar take da shi. Kaga har Imamu Zarkashi littafi ma musamman yayi akan wato irin wato istidrakin da Nana Aisha ta yi wa sahabbai. Ma'ana sahabbai za su fahimci wani abu, Nana Aisha ta ce ba haka abin yake ba, ta musu gyara ga yadda abin yake.
Eh, ƙwarai da gaske. Ta musu gyara.
Littafin musamman yayi ya tattara irin wannan wato abubuwan da Nana Aisha radiyallahu anha ta yi wa sahabbai gyara.
Ƙwarai. Ai ka tuna min da wani malamin mu shi ma da na sani, Malam Sheikh Suleiman Thunayyan, wani malami a tsangayar ilimin hadisi da ke Jami'ar Musulunci ta Madina.
Eh,
Shi ma yana da wani littafi mai kama da wannan na Zarkashi mai suna Istidrakat Aisha ala ba'd sahaba.
masha Allah.
Shi ma ya rubuta littafi akan wannan. Kuma wato Malam Abdulrahman, wani abu da zai ƙara baka mamaki, ko kuma in ce zai ƙara ba mu mamaki gaba ɗaya da mu da masu kallo dangane da hazaƙa da ƙwaƙwalwar na Aisha shine duk fa wannan ilimin da ake magana fa gaba ɗaya da take da shi, Manzo sallam ya rasu tana yar shekara 18.
Eh, sosai ma kuwa, tana shekara 18
To ka duba a ce yar shekara 18, wanda a mu irin zamanin mu na yanzu kusan a daidai shekarun da ake gama sakandare kenan.
ake gama sakandare kenan. Kuma dai dan sakandare ba ka ce mai wani wannan ba.
To ka gani, amma a ce ta zama marji'i.
Haka dai haka ya dan fara buɗe ido ne, haka ya fara ganin mai ilimi, amma bai ma san inda ilimin ya sa gaba ba.
Ya fara sanin makamar ilimi ƙwarai.
To amma ita a wannan lokacin ta samu irin wannan ilimi mai yawa din.
Sosai.
To ilimin na Aisha yana da yawa sosai. In muka ce za mu tafi wajen bayanin shi, wato lokacin zai kuma kusan iya karewa.
Gaskiya ne, tabbas abin yana da yawa. Ƙwarai da gaske.
Sai dai kawai mu je ga wata falala ta mu ci gaba da ambata. Daga cikin wato falala da take da shi, wanda kuma yana ƙara nuna irin ƙauna da mutane suke mata da kuma shi kanshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ƙaunar da mutane suke mata dama ai ta samu asali ne daga ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mata.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda ya riga ya faɗa mana a wani hadisi yana cewa imanin ɗinku ba zai cika ba hatta ya kuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Wato san zuciyarka sai ya zama daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Abin da manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma sai ya zama ka fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son 'ya'yanka da iyayenka da sauransu. To kaga daga cikin san da zaka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai san abin da yake so.
Ƙwarai da gaske.
Kuma mun san sahabbai suna san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so fiye da kansu.
Na'am. Na'am.
To ɗaya daga cikin matan shi na Sauda, mun san dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan ta riga ta manyanta. Tana shekara 50 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To da ta ga ta tsufa sosai, kusan ba ta buƙatar ya zama Annabi yana raba mata kwana, yana zuwa na kwana ɗakin ta.
Na'am.
Sai da ɗau wannan kwanan nata sai ta ba wa Nana Aisha radiyallahu anha.
Allahu akbar.
Wanda duk mata Annabi ba wanda ta samu wannan falala sai ita Nana Aisha radiyallahu anha.
Sai ita.
Sai ya zamo daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wato kwanan Nana Aisha ya zo yana kwana a ɗakin Nana Aisha, haka nan in kwanan ita wato Nana Sauda ya zo nan ma a ɗakin Nana Aisha.
Ita ta samu Kaso biyu kenan.
Kaso biyu take samu. Haka wannan falala ce da wato.
Ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, Malam Abdulrahman, Allah ya saka da alkhairi. Tabbas falalolin na Aisha da darajojinta suna da yawan da in aka ce za a ta sarrado su to sai a ɗau lokaci mai tsaho, kuma gashi mu lokacin da aka tanadar mana na shirin namu yana da iyaka. Saboda haka ina ga za mu ɗan takaita a nan, amma kafin mu rufe zan so in ƙara tuna mana wata falala wadda take da alaƙa da ƙarshen rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ma za ta ƙara nuna mana irin daraja da falalar da Nana Aisha take da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne a jikinta, tsakanin ƙirjinta da haɓarta.
Sallallahu alaihi wasallam. Balma Jinyar ma gaba ɗaya a ɗakin ta yi.
Tana tallafa da shi. Allahu akbar, to ka gani.
Tunda da ya fara rashin lafiyar haka yana ɗan kewaya ɗakunan matan shi, duk wadda kwananta ta zo yana zuwa ɗakin ta ya kwana.
Allahu akbar.
Sai suka ji wata rana yana cewa aina ana gadan, wato yana yawan tambaya ce gobe a wani ɗaki nake, sai a ce mai ɗakin wanci.
Na'am.
Idan goben ya sai sake tambaya a wani ɗaki nake. Sai suka fahimci wato Annabi sallallahu alaihi wasallam neman wato kwanan ɗakin na Aisha yake.
Ɗakin Nana Aisha yake.
A wasu hadisan ma ya zo baro-baro inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani yake cewa wato na yi rauni saboda rashin lafiyar nan, ba na tsammanin zan iya kewayawa ɗakunan ku kamar yadda na saba. Inda za ku min izini sai in zaɓi ugu ɗaya sai in je in wannan. Yana faɗa sai suka ce mun san ma inda kake so ka je.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kawai ka je inda kake so.
Su da kansu suka mishi izini.
Eh, sun sani, sun san cewa ɗakin na Aisha yake so. To kuma a ɗakin ya yi wato jinyar tashi, ita ta jinyar shi, kuma da ya zo rasuwa ma a hannunta ya rasu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Balma ƙarshen abin da ya shiga cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yawun na Aisha.
Allahu akbar.
Saboda ya tabbata a hadisi cewa dan uwanta Abdurrahman ibn Abi Bakar ya shigo gidan a lokacin da na Aisha radiyallahu anha tana tallafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana jinyar shi.
Na'am.
Yana riƙe da aswaki a hannun shi. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan aswakin sai ta ga ya kura aswakin ido. Sai tambaye shi.
Alaman yana so.
Eh, ta ce mai kana son aswakin ne? Sai Annabi yana mata eh. Sai ta karbo aswakin sai ta tattauna shi ta gyara shi.
Na'am.
Sai ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai yayi aswaki, ta ce ban taba ganin ya irin aswakin da yi ba. To bayan ya gama wannan aswakin ne yana gamawa sai wato ya wato fara cewa fi rafiq al'ala, fi rafiq al'ala, wanda wannan zaɓi ne da dama Annabi ya riga ya faɗa cewa akan yi wa annabawa idan rasuwarsu ta zo akan ba su zaɓi. To da aka ba shi zaɓin me yake so, sai ya ce yana so kawai
Ma'ana zaɓi tsakanin ko dai ya ci gaba da rayuwa a duniya Kuma ya koma ga Allah, na'am.
ko kuma ya koma ga Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi ya koma ga Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
Kaga ƙarshen abin da ya shiga cikin shi shine wato shi wato wannan ɗin Yawun na Aisha radiyallahu anha.
Yawun na Aisha. Allahu Na'am.
Kuma banda wannan ya rasu kamar yadda ka ambata tsakanin wato kirjinta da haɓata.
Allahu akbar.
Kuma banda wannan kuma Allah subhanahu wataala sai ya zaɓi ɗakinta ya zama nan ne wato makwancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama makwancin To alhamdulillah, Malam Abdulrahman, kamar yadda ake nuna min cewa lokaci yayi da ya kamata a ce mun dakata. A masu kallon mu da sauraron mu, tabbas kamar yadda ne bayani, a falaloli da darajoji na wannan uwa tamu suna da yawan da in muka ce za mu ƙididdige su to za mu ɗauki lokaci mai tsaho. To amma ina ga ɗan abin da Malam Abdulrahman ya ambato mana kusan ya wadatar insha Allahu. Da wannan ne Muke godiya ga Malam Abdulrahman, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan za a ci gaba da kasancewa da mu a cikin sauran shirye-shiryenmu masu zuwa. A masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. A madadin sauran abokan aiki na, ni da na gabatar da shirin nake muku fatan alkhairi. Kuma in Allah ya kai mu cikin shiri na gaba, za mu dasa daga inda muka tsaya cikin ƙara wato bayani da kuma bujiro da darajoji da kuma martaba wannan uwa tamu mai tarin albarka, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Kafin wannan lokaci nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.